Ina goyon bayan ƙuduri da Right Honorable Senator Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatarwa da Majalisar Dattijai wajen a ƙirƙiro sabuwar jiha ta Tiga State a jihar Kano. To ba ma a raba jihar Kano gida biyu ba, mu muna ƙara masa ƙaimi, ya ƙara wani ƙaimin a ƙirƙiri wata jihar bayan Tiga State, a ƙirƙiri Tigari State ita ma, domin a raba jihar Kano gida uku shine ci gaban jihar Kano. To ina shawartar mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ni na yi imani dama irin abubuwan da muke faɗa a baya kenan. Jam'iyyar Kwankwasiya NNPP wallahi ba jam'iyyar sa bace, domin jam'iyya ce waɗanda ba za su taɓa tafiya ka je ka yi wani abu wanda zai kawo wa 'yan ƙasa ko 'yan jiha ci gaba ba sai ka taɓa alli da madugu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Abin da yake tafi da ni wato wani batu ne wanda ya shafi ci gaban jihar Kano, musamman Kano ta Kudu, duk da ƙoƙari da jajircewa irin ta su Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan da shi ba za ka ɗauke shi sanata ne wai na jam'iyyar NNPP ba ko sanata ne na wannan yanki Kano ta Kudu ba, a'a, shi sanata ne na arewacin Najeriya, sanata ne na kowa da kowa, 'ya'yan talakawa, matasa. Dalili, shi duk abin da zaka ga Kawu Sumaila ya kai ƙudiri majalisa, ya tashi ya yi motion, to abu ne wanda zai samu ci gaban talaka, musamman ɗan arewa. Babu shakka sai na ga wani audio ko wani bidiyo na Sunusi Bakanike, Sunusi Sirajo Kwankwaso, yana yawo a social media. To ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC ina goyon bayan ƙuduri da Right Honorable Senator Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatarwa da Majalisar Dattijai wajen a ƙirƙiro sabuwar jiha ta Tiga State a jihar Kano. To ba ma a raba jihar Kano gida biyu ba, mu muna ƙara masa ƙaimi, ya ƙara wani ƙaimin a ƙirƙiri wata jihar bayan Tiga State, a ƙirƙiri Tigari State ita ma, domin a raba jihar Kano gida uku shine ci gaban jihar Kano.
Ta yaya?
Ta yadda idan ka dubi Najeriya tamu gaba ɗaya, idan ka dubi ɓangaren Yarbawa, in ka dubi ɓangaren Iyamurai, South South ɗin nan duk gaba ɗaya, ai su 'yan majalisunsu da sanatocinsu ba su da wani ƙuduri da ya wuce su kai motion ko su tabbatar da sun kai ƙudurin da za a samar musu da sababbin jihohi a yankunansu.
Wai amma baka ganin cewa tunda aka dawo mulkin dimokuraɗiyya babu wani gari da ya balle ko wani gari da aka ware shi ta mai da jihar?
Ai shi ci gaba ba za ka sami irin wannan ci gaban ba a majalisa sai ka sami jajirtattu masu ilimi na islamiyya, masu ilimi na zamani, da masu ilimi kuma na zamantakewar al'umma. A shi kamar Sanata Kawu Sumaila, ai shi ba wai da kai ya shiga majalisa ba, ba kuma rashin karatu ne yasa ya je majalisa ba, ba alfarma aka yi masa ba. Gogewarsa, jajircewarsa, iliminsa da zamantakewarsa ga cikin al'umma da tabbatarwa da 'ya'yan talakawa su sami 'yanci, ai shine aikin Abdulrahman Kawu Sumaila. Amma sai na ji Sunusi Bakanike, wannan Sunusi Sirajo Kwankwaso, wannan bakaniken. To kaga kai Sunusi, ai idan ka dubi shi Sunusi a duk duniyar duniya, ina ƙalubalantar Sunusi Bakanike ko wani yaransu ko ma waye ya zo ya kawo mana wani ci gaba ko wata kujera ko wani matsayi da Sunusi Bakanike, Sunusi Sirajo Kwankwaso ya taɓa riƙewa a matakin national ko a matakin jiha. A'a, sai dai appointment. Ai shi ƙarshen iya aikinsa, ƙarshen iya alfarmar da za a yi masa a bashi appointment shine kawai gani masa. To amma ina so na tabbatar maka da kai Sunusi Sirajo Kwankwaso, wannan bakaniken, na rantse da girman zatin Allah, a matsayin kafitanan al'ummar Kano ta Kudu gaba ɗaya, da na jihar Kano waɗanda suke son ci gaban jihar Kano, muna Allah wadarai da kalamanka, domin wannan kalamai naka ba iliminka ba ne, ba kuma fikirarka bace, domin kai baka nake ne. Da magana ce ta a kwance noti daga jikin babur ko a kwance noti daga jikin taya, wannan dan ka zo mun ji muna kana babatu akai, ba za mu mamaki ba. Amma wannan saƙon ba na Sunusi ba ne, Sunusi ne wannan saƙon, sako ne na cikin gida, kuma wanda muke zargi ya aiko wannan bakaniken, to wallahi gwamnan Oyi, gwamnan Oyi wanda
Wai soja, ka a ce kai meye naka na zancen da rigimar cikin gida ne, duk na 'yan jam'iyya ne.
a matsayina na ɗan jihar Kano, a matsayina kuma ɗan Kano ta Kudu, a matsayina na ɗan Kano ta Kudu, domin a matsayina na wanda iyayena da ubana da uwata, ubana yana Bebeji, uwata tana Gaya, ni ma ɗan Kano ta Kudu ne.
To ba ta cikin gida ba ne ba, ma daga cikin gidan ta fito? Eh.
Kuma babu wani mutum mahaluki, wani mara mutunci da ya isa ya zo ya nuna Kawu akan kai ƙuduri a majalisa. Wasu ma can waɗanda muna ganin tarkace ne, ba mu san daga inda ma suke ba, wasu iyamurai.
To wai ana ganin cewa kuma a cikin jam'iyyar ku akwai kashin ba ku yi maganin sa ba.
Bari in gaya maka, ba wannan ina gaya ma, wannan ba batu ba ne na siyasa, ba batu ba ne na wai ina jam'iyyar APC har yau, har gobe, har jibi, har gata, for life ina APC.
Me yasa ba za ku shiga rigimar cikin jam'iyyar ku ba sai rigimar jam'iyyar wasu kuna zargin wasu da ture?
Kuma ni mai biyayya ne ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, mai biyayya ne ni da jam'iyyar APC a matakin jiha ƙarƙashin Abdullahi Abbas.
Ko da yanayi ya canja?
Ni ɗan APC ne, die hard ne, halak malak. Amma ba za ta hana irin wayannan kanikawan su zo, mutum iliminsa ya kai shi majalisa, fikirarsa ta kai shi majalisa, iliminsa da addininsa da yake da shi ya kai shi majalisa. A to wasu ma suka yi rawa, ballantana ɗan makaɗi. Yanzu misali in ka tafi ƙasar Yarbawa, su ma sun tayi sun yi ƙuduri suna so a kawo a yi musu sabuwar jiha. Iyamurai sun tayi suna so a yi musu sabuwar jiha. South South ɓangaren su Jonathan suna son a yi musu sabuwar jiha. Shin sai yau da Kawu Sumaila ya iya tashi zai kawo wa jihar Kano ci gaba? To ina shawartar mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ni na yi imani dama irin abubuwan da muke faɗa a baya kenan. Jam'iyyar Kwankwasiya NNPP wallahi ba jam'iyyar sa bace, domin jam'iyya ce waɗanda ba za su taɓa tafiya ka je ka yi wani abu wanda zai kawo wa 'yan ƙasa ko 'yan jiha ci gaba ba sai ka taɓa Alli da Madugu. Madugun nan kuma shi ya hana tafiyan nan.
Duk ci gaban da suke kawo wa al'umma.
Duk abin da ka sani wani ɗan Kwankwasiya matsorata waɗanda ba sa iya ɓansu sai da zakara, wanda ba za su iya zuwa su kai motion ko sai a sai sun taɓa Madugu. Irin su Kawu Sumaila, ilimin su da wayewar kansu da jajircewarsu da rashin tsoronsu da suke yi da shi, na rantse da girman Allah ba Madugu ba. In akwai wanda ya fi Madugu bai isa in Kawu zai je ya kai motion a majalisa wai sai ya tuntuɓi jagora ko sai ya tuntuɓi waye. Wannan kai ne kake ganin idan duk abin da zaka yi idan baka taɓa Alli da Madugu ko wani ba, kana ganin ba za ka iya kai ba.
To amma soja, ka yi magana cewa ture aka yi, wace hujja kuka riƙa kuke ganin cewa wasu ne suka turo shi?
Ai kaga, ai wannan karatun ai ba nasa ba ne. Ai na gaya maka, shi bakanike na babur idan ba ka kwance kusa ko kai ɗaura kusa ba, ba abin da ya iya. Amma wata alfarma da wata ƙaddara da ta kawo har ka samu wata kujera da kake ganin kai ka isa, kai tsekon ka ya kai, to na rantse da Allah bari mu gaya maka, kai baka isa ba a wajen mu a siyasa, domin mun san ka, ka san mu. Kuma Kwankwasiya mun yi ta, mun san meye aƙidar ta, kuma mun zauna a cikin ta lokacin da ma ba a kowa kowa, rigunan sa ma ya koɗe, rigunan wasu ma duk sun farfashe. Muka yi Kwankwasiyar kuma da kuɗin mu da arzikin mu muka yi. Lokacin da kuke mulkin mallaka a cikin jam'iyyar Kwankwasiyar, Allah ya ganar da mu, Allah ya buɗe mana ido muka fita. Yau irin su Kawu Sumaila, wannan abin da ka zo kake ƙoƙarin challenging ɗinsa, wallahi ba fikira ka bace, ba kuma basira ka bace, ai ko ka aka yi a zargin da muke. Kuma yanzu kamar wannan sanatan na tsakiya, wannan mutumin nan, sanatan nan in Rufa'i Sani Hanga, wai shi ma ai wannan abu da aka yi ai ba a kyauta ba, ai ba a bincike mu ba, saboda haka sai an tuntube mu, wannan bige ne, wannan iya abu ne, wai mutum shi in ba iya masurutu ba ai ba zai iya ganinta ba, ai wannan abubuwa mu ne shugabanni a majalisa kaza da kaza. Kai isa ka gaya mana majalisa? Kai ina ma kake da ma irin ƙudurin da zaka iya kaiwa majalisa har ka iya kawo irin wannan motion? Ina ruwanmu da kai?
Ya fa taɓa yin ta a baya, ba fa yanzu ya fara shiga wajen ba. Baka ganin akwai gogewa ta baya da ta yanzu?
Ai ba gogewa ba, Abin da muke so mu faɗa da shi Sanata Rufa'i Sani Hanga da wannan bakaniken babur ɗin, na rantse da girman Allah, tazara ku da Abdulrahman Kawu Sumaila OFR tazara ce kamar sama da ƙasa, domin duk ta inda za ku bi da zagayen da za ku yi, kowane juyi aka yi, ko da siyasar Kwankwasiya NNPP ko babu ita, duk jam'iyyar da Kawu Sumaila ya rotin ya koma ta juya ya koma, zaɓe zai ci ba tare da mamayya ba. Ai shine abin da muke faɗa, ko ba 'yan alfarma ne. Saboda haka idan kun ƙalubalanci musamman wannan sanatan, idan ka ƙalubalanci Kawu Sumaila, kai ba za ka iya kai motion ɗin ba ne, domin ba irin ku yanzu majalisa take buƙata ba, irin su Kawu Sumaila da jajircewarsa irin su take da buƙata. Shi isa suke zuwa suke kai motion ɗin da za a buga a gumurzu a yi rigima dan son ci gaban Arewa da Najeriya da kuma jihar Kano. Saboda haka wannan jan kunne ne, wannan last warning ne ga wannan bakaniken. Na rantse da girman Allah, idan ka ƙara dawowa akan wannan harkar, wallahi sai mun maka fata-fata a siyasa, domin ba ma tsoron ka. Kuma in ka shirya mun shirya, in ma baka shirya ba, ga mu ga ka.